Na kunna.
وصلى اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم.
Eh?
Shine shaida.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Daukacin jama'ar suna karar a wannan haraba Anguwar Gwaron da Bawa a birnin Sokoto. A wannan yini na yau, wanda shine yini na 14 ga watan Ramadan, shekara ta hijira 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kwatancin 15 ga watan 4, shekara miladiya 2022. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da yardarsa ya amince muna halarta wannan majalisi kamar da muka saba bayan sallar isha'i da ashar a cikin kwanakin wannan wata mai alkhairi mai albarka. Muna a wannan wuri ne domin sauraron fassarar littafin Allah mai girma, ɗaya daga cikin ayyukan alkhairi da ake so a wannan wata. A madadin dukkanin 'yan uwa musulmi da kamar a wannan wuri, ina amfani da wannan dama domin kaddamar da karatu namu zai gudana yau insha Allah. Shekari Muhammad Sani Adarawa Wanta Gora da Alama Idris Abdulrahman Gashi wasu ne za su jagorance mu da abin da za mu saurara. Muna fata tare da addu'a Allah ya sa mu fa'idantu.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan harabin masallaci Anguwan Rogo Randa Bawul a birnin Sokoto a wannan dare na Asabat, Bayan wani Juma'a, Juma'a 14 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1443, daidai da 15 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Muna haɗuwa wannan wuri a cikin wannan wata mai albarka a wannan lokaci don karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙo Allah shi muna muwafaka, Allah ya sanya albarka da sakamako na alkhairi ga dukkan jagorori na wannan tafiya da masu ba da dukkan gudunmawa ta kowace fuska. Allah ya muna sakamakon alkhairi. Muna cikin Suratul Zariyat, mun kwana aya ta 30, za mu tashi ta 31 insha Allah. Qala fama khadabukum ayyuhal mursalun.
خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين.
Kamar yadda muka kwana jiya, muna magana akan bakin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi wa ala nabiyina afdalu salawatu wa taslim. Ya yi baƙi, ya karrama su da iyakar abin da yake iya karramawa. Kuma mun ji yadda ya kwashe da baƙin. Baƙin nan sun zo ne da abu biyu. Na farko, sai mai bisharar ɗa da zai samu da bisharar jika. Na biyu, su sanar da shi za su je inda Annabi Lut yake da'awa shekara da shekaru, mutanen shi ba su karɓi da'awar ba, su halakar da su. Saboda haka da suka ba shi labarin zai samu ɗa, sai yana mamaki. To kafin mu ci gaba da maganan, jiya na ɗauko wani bayani, sai hankali ya ɗauku zuwa wani wuri game da maganan baƙi. Na ɗauko maganan cewa baƙo yana da haƙƙi, to bai bayanin haƙoƙin baƙon ba. Baƙo yana da haƙƙi ga duk wanda ya sauka gare shi. Wannan yana cikin littafinmu na fiƙihu. Idan baƙo ya zo, kun san sai ni ce bai kama da shi ma ya kwanta ba ko ya ta jira a yi ta mishi hidima ba. To ya kamata in bayyana kwana nawa ne haƙƙin nashi wanda yake wajibi ne in kana da bako ka sauke shi, irin dai bako wanda zai zo da wata hidima ta kan shi ya wuce, to kwana 3 ne. Kwana 3 su ne za ka yi iyaka ƙoƙarin ka kai mishi ɗawainiya, duk wata lalura tashi ka ɗauka ta ci da sha. Kuma wannan haƙƙin wajibi ne, 'yan uwa musulmai mu sani. Kuma ko ka san bakon nan ko baka san shi ba, in dai ɗan uwanka ne musulmi ya zo ya sauka wurinka, to dole ka ciyar da shi kwana 3. Akwai magana mai ƙarfi cewa idan baka ba shi abinci ba cikin kwanakin nan 3, cikin ci da ake guda 3 gwargwadon al'adar ku, to yana da ikon fa ya nemi haƙƙin shi a wurin hukuma. Sai kawai a ji bako ya yi ƙaran mai gida. Bako na iya garzayawa kotu idan ba a bashi abincin sahe ko na rana ko na dare ba, kuma alkali zai tilasta mai gidan dan ya bashi abinci, sai dai in bai da shi. Amma inda yana da shi, wajibi ne dole ya ciyar da shi. Wannan tabbas abu ne da ya kamata mu kula da shi. To bayan kwana 3 fa kam sai ka ce mishi to lalle yanzu sai ya samu ya shiga gari ya nemi aikin yi, ko ba haka ba? Wannan haƙƙin da aka ɗora maka na shari'a ka ɗauke, ka sauke, ka gama. Daga ran nan babu dole ka ciyar da shi. To yau yanayin da muke ciki, muna cikin wani hali.
Ba kowane bako ake saukewa ba. Saboda haka idan ana cikin tsoro, alhukum ya duru ma illatihi wujudan wa adama aw taghayyur fatawa bi taghayyur zaman. Cikin littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, ya kawo cewa fatawa tana iya canzawa da canzawar zamani. Sannan cikin risala shi ma ya kawo magana wadda Shehu Usman ko Shehu Muhammad Bello shi ma ya kawo ta. Qad qila tuhdasu ay linnasi aqdiyatun bi qadri ma ahdathu khudhaka mizana. Lokacin da yake raddi ga wancan mutumin na Barno ko yawa, ya ce ai an ce tuhdathu linnasi aqdiyatun bi qadri ma ahdathu min al-fujur. Haka shi mai risala ya ce. Shi ko Sheikh Muhammad Bello ya sa cikin waƙa ya ce ai an ce ana haddasa wa mutane hukunci gwargwadon yadda suka haddasa fajirci. To yanzu an samu matsala ta rashin tsaro, mutum inda zai zo maka baka san inda ya hito ba, ka bashi masauki, akwai haɗari ko? To wannan haɗari idan hankalinka bai kwanta ba, kaga shari'a za ta yi maka mi, za ta yi maka sauƙi, domin ba a yadda mutum ya jefa kansa cikin halaka, musamman irin lokacin da aka fito kahin wannan lokaci da wani zai zo da yar jika ta kawai ya aje, sai ka ji bam ya tashi. To kaga mutum ya zo da ɗan kunshin shi, ka ɗauka ka sa cikin gidanka, ka ba shi masauki, ka ba shi tuwo, ka ba shi ruwa, ka ba shi komi, kaga akwai haɗari. To in dai ba wannan ba, to in dai ka amince da baƙo wanda ya cancanta ya sauka ne, to lalle wannan haƙoƙi suna nan. Kuma alhamdulillah yanzu akwai hanyoyin bincike ko? Idan mutum zai zo wuri kaza ko ya zo ya same ka ba gane shi ba, ya ce ga inda ya hito, to sai a buga waya can inda ya hito, sai a samu amintattun mutane a bincika, a samu abin natsuwa ko kuma rashin natsuwa, sai a san matsayin da za a ɗauka. Amma na tsawaita maganar, na ɗan kawo ta saboda mu san cewa baƙo na da muhimmanci, yana da kuma haƙƙi irin wannan. Kada mu ga saboda matsalar zamani mu kama kyamar 'yan uwanmu musulmai. Mutum ya zo sauka gida a ce ba masauki, musamman yadda muka saba komi sai a ce sai an je an kama hotel. Ya kamata gidajen muna da wurin sauke baƙi. Idan mutum shi ya ga bai san irin wanda Allah ya baka, to shi sai ya je kama hotel ɗin. Amma dai kai ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi wannan ɗabi'a tana cikin makarimul akhlaq. Yanzu gashi shi wannan Annabi Ibrahim ga irin ƙoƙarin da ya yi, kuma ku duba shi kaɗai ne a cikin garin, amma duk da haka ga gwagwarmayar da'awa, gashi duk gari maƙiyan shi ne, amma duk da haka bai ce baƙin nan su wuce ba, bai san inda suka hito ba, ya ba su masauki, ya ba su abinci. Sannan kuma ƙissar tana karantar da mu cewa ashe annabawa ma suna tattali, suna kiyo, suna neman kuɗi irin na zamaninsu, domin inda bai da dabbobi ina zai samu maraƙin da zai yanke musu? In kaga dai akwai alama yana da gwargwado ila gargen tumaki da na awaki da na shanu, tunda har ya je zaɓi mai ƙiba, ƙila akwai wasu ramammu da ya baro. Don haka Sheikh Salih Usaimin ya ce shi dama Annabi Ibrahim halin shi kenan, wato baya ɗauko ramamme in zai yanka mu baƙi, mai kyau yake ɗaukowa ya yanka. Kuma ya ce to ya aka yi bai ɗauko rago ko bunsuru ko akuya ko tunkiya ba? Ya ce mai yiwa yana ɗaukowa ne gwargwadon yadda baƙin suke. Idan suna da yawan da sa zai wadatar da su, sai ya yanke sa. Idan kun ba su da wannan yawa, sai ya yanke abin da ya ƙasa da shi. Abin da ya kamata mu lura da cewa suna tattalin abin da ya kamata su yi na kare mutuncinsu da mutuncin iyalansu. Yana da kyau mutum ya zan yana kiwo, domin kiwon nan zai taimaka mishi wajen kula da iyalin shi. Bai kamata mutum ya zauna gidan shi ba a cin nama ba, ko ba haka ba? To in kana kiwon nan kuma za a ji sauƙin yin amfani da shi. Wannan sunna tana gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana kiwo tumaki, yana da dabbobi da yake kiwo tun da suka kai 100, Bai sake bari sun ka karu ba. Duk sadda wata ta haihu sai a yanke wata, duk sadda wata ta haihu sai a yanke wata. In aka yanke, ina ake kaiwa? Ba ka tsammanin dai manzo Allah ya kai mahauta ko? Ba mahauta zai kira ba. Kaga mu makiyayan mu ya suke yi? Mafi yawan makiyayan mu yadda muke, yadda muka gada, ba a yankawa sai in ta faɗi. In ta faɗin ma sai a ce to a kira rundawa a sayar, ga yara na so, har ma ba a ɗauke shi ma wani abu ba, saboda rowa ta yi yawa. Ba mu ƙoƙarin mu ciyar da iyalanmu yadda ya kamata. Suna so, sai dai a ba su sai ta gida har dai karkara, sai dai su kama biya kusa suna gina. Wasu ma har da mace zai suke ci saboda rashin abin da za su ci. A ci bushiya, a ci burgu, wanda da bera da burgu duk abu ne ma da ake sabanin halaccinsa, saboda yana cikin wanda aka la'anta. Sannan gashi da mugun hali na sata. Ita kuma dabba duk wanda kake ci ana tsammanin ka ɗauki halinta. Saboda haka ya kamata mu kiyaye, ya zama muna ƙoƙarin tanadin abin kiwo. Za ka iya samun ka yi layya cikin sauƙi. In a yi maka haihuwa ka yanka, idan kuma aka ɗan kwana biyu a yanka gida a ci. Ci da iyalin nan ibada ce. Allah ya taimake mu. To saboda haka da ya ga ba su ci abinci ba, ya magana, suka ce ai su ga abin da ya kawo su. Ya ce to inda za ku je ku ce ku halaka mutanen nan, akwai Annabi Ludu fa a ciki. Suka ce ai mun hika sanin akwai shi ciki, za mu tserar da shi da iyalansa in ban da matarsa, ita kan tana ciki. To da ya gane manufarsu, ƙala sai ya ce fama bukum, to menene bayanin ku? Yanzu na fahimta me kuka zo da shi. Ayyuhal mursalun, ya ku wayannan manzanni. Qalu, sai suka ce masa inna ursilna ila qaumin mujrimin, mu fa lalle an aike mu ne zuwa ga mutane masu laihi. Su ne mutanen shi Annabi Lutu na kafirci da luwaɗi, ga kafirci ga fasikanci. Linursila alaihim hijaratan min ɗin, don mu sako musu duwatsu na yumɓu na wuta kuma musawwamatan, ko kuma duwatsun wayanda aka yi ma alama. Kowane dutsen da za a jehe kowane mutum ɗaya daga cikinsu, an samu dutsen alamar sunan wanda za a jefa. To ka duba wannan tsarin halbi, wa iya shi in ba Allah ba subhanahu wataala? A ce harsashe, a ce bindiga ce za a je yaƙi da wasu mutane, za a kai musu hari, a ce kowane harsashe da wanda zai halba. Kaga da iyaka economic na harsashe akwai shi, ko ba haka ba? Ba a halba ya tafi banza kenan. Shi ma harsashen umarni za a bashi, sako shi za a yi kawai ya je duk inda zai je ya cimma wanda aka rubuta sunan shi ga jikin shi. Duk inda mutum ya laɓe sai ya shiga wurin nan. Yadda kake da hankali ka samu wuri ka shige lungu, shi ma harsashin yana da hankali, yana da rayuwar da zai yi tahiya da ikon Allah ya cimma inda wanda aka ce ya halba ya halbe shi. Allahu akbar! Ai wannan ma ba ƙaramin aya ba ce. Don haka musawwama mu'allama, mai alama ce inda rabbika, a wajen Allah mahaliccinka. Ba shi mala ya ce kullu hajarin alaihi ismu sahibihi, kowane dutse akwai sunan mai shi a jikin shi. Lil musrifina, ga mabarnata, allazina tajawazu al-hadd fil kufri wal fujur. Kaga sai Allah ya ce kowanne akwai alama wadda za a halba ga maɓannata. Wayannan da za a halba maɓannata ne. Ka ji abin da suka ce ma annabinsu a suratul Ankabut. Qalu qala a innakum lata'tuna rijala
أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Yace a innakum lata'tuna rijala shahawat lata'tuna rijala, yanzu ku kun zo kuna zina, luwaɗi da maza, wa taqad'una sabila, kuma kuna fashi, zunubi na biyu kenan. Wa ta'tuna fi nadikumul munkar, Kuma kuna zo ma wuraren hirarku da mugun abu. In aka haɗu wurin hira aka kewaye, maganganu ne na batsa kawai ake yi. Kuma duk wanda ya ji rihi tusa tashi yake ya ɗaga ƙafa shi ya ƙur a yi dariya saboda shaidanci. To da ya ce yanzu ku haka za ku rayu kuna wannan aiki? Fa ma kana jawaba qaumihi, ai ba wata amsa da suka bashi illa an qalu, face sai suka ce, kai mai wa'azi, itina bi azabillahi, kawo mana azaba Allah, in kunta minas sadiqin, in kai mai gaskiya ne Allah ya aiko ka. Qala rabbin surni.
رب انصرني على القوم المفسدين.
Sai annabi Lutu ya ce, ya Allah, ka taimake ni akan wa'annan mabannata, sun fi ƙarfi na, shekara da shekaru sun ƙi imani. Sai Allah ya ce mi fa akhrajna.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Allah ya ce da azaban mu ta zo, fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, sai muka fitar da duk wanda suka kasance cikin garin na mu'minai. Kaga aka ce man kana fiha min almu'minin, ai mu'minina jam'i ne. Shi man din ismun mausul yana ya ɗaukar jam'i, yana ya ɗaukar mufrad. To amma mu'minina ya nuna jam'i ake nufi. Saboda haka sai ce mun ka hitar da waɗanda sun kasance cikin garin na mu'minai. To amma su nawa ne? Ya ce wahum Ludun alaihi salam wa ahlu baitihi. Subhanallah, muminan gidan shi ne kawai suke. Shine shi annabi Lut da iyalin gidan shi. Aka ce akwai ɗiyan shi mata guda biyu da uwarsu matar tashi, amma ita matar ga ta bata yi imanin ƙwarai ba. Kaga saura su nawa kenan? Saura su uku kenan. Allah ya sawaka. Allah ya ce fama wajadana.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Allah ya ce fama wajadna fiha gaira baitin, shikenan ka kat. Allah ya ce ba mu samu cikin garin in ban da gida guda ba minal muslimina, na musulmai. Gida nawa ne na musulmai a garin? Gida ɗaya ne. La haula wala quwwata illa billah. To ku tuna wannan bawan Allah shekara nawa yana musu wa'azi? Shekaru masu yawa, ba a dai faɗi shekarun ba, amma ya daɗe yana yi. Ba a aiko manzo dai da rana guda ya zo ya yi wa'azi a ce a halakar da mutane. Ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe. Shi ne wani malami yake cewa masu da'awa, to ku lura da wannan magana. Shine dai wannan uban namu na wanga zamani, a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah. Tafsirin nan nashi ya da muhimmanci, yan uwana ɗalibai a da'awa, ku lura da wannan abun da kyau, ku lura da kyau. Kun zo kuna da'awa, kuna ganin kuna son ku yi gaugawa, kuna son dole sai kowa ya gane. In ba a gane ba ku ce ba a yi komi ba, ko kuma mutane sun yi yan kaɗan. Ya ce to ga annabin Allah ya zo, an aiko shi gari musamman, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, amma gidan shi kawai aka ansa. Gari gaba ɗaya, ƙaryatun kamila, gari cikakke, complete gari, gidan shi ɗaya adda musulunci shekara da shekaru. Fama wajadna fiha gaira baitin, ya'ani baitin wahidin, ba mu samu wani gida ba in ban da gida guda minal muslimin. Yace ya'ani Ludan wa bintaihi, ma'ana ana nihin shi annabi Ludu da ɗiyan shi mata biyu, su ne kawai suka musulunta, su ne kawai ke cikin addinin musulunci. To ka ko ga ai dama gidan shi ya kamata a ce ana tunanin me kahin ma ya fara da'awa, ai su sun yi me, ai sun karɓa dama. To amma garin kenan kowa bai bi shi ba. To rashin ƙoƙari ne, rashin hikima ne, rashin ilimi ne. Saboda haka innaka la tahdi man ahbabt.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, baka shiryar da wanda kake son shiryarsa, Allah kawai ke shiryar da wanda yake so, kuma shi yake kowa sanin shiryayyu. Kuma ya ce udu ila sabili rabbik.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam udu kai kira. An samu da'awa kenan da da'iya mai da'awan ila sabili rabbika, zuwa ga hanyar Allah. An samu maudu'i na da'awan shine musulunci. Bil hikimati wal mau'izatil hasana, an samu wasa'il, kayan aiki, kayi da hikima da kyakkyawan wa'azi. Abinda ake kanka kenan kai mai wa'azi, kai mai da'awa, ka yi ƙoƙari ka yi yadda Allah ya ce, kakka yi azarbaɓi, kakka ɓata mutane rai ya zan ba su gane ba, kakka yi raunin da ba za a gane ba, ka yi yadda ya kamata. Wurin da ya kamata a yi sanyi ka yi sanyi, inda ta kamata kuma a yi zafi ma to za ka yi zafi. Shine bil hikmati wal mau'izatil hasana. Yana yiwa wani ya zama mai tsaurin kai ne, yana da ilimi, sai an yi jayayya da shi. To in za ku tattauna ku yi muhawara, wajadilhum billati hiya ahsan, ka yi muhawara da mutane ta hanyar da tafi kyau. Kakka yadda ka yi wuce gona da iri wurin tattaunawa. Tun daga niyyar ka yi niyyar shiga ne, ba ka niyyar ka danne shi ba. Wurin magana kakka jefa mai kalmar da zai ji zahi ya ƙi hushi ya ƙi ganewa. Idan kuma kai ka gane, kakka ƙi ganewa, ka ce kana gudun ka ji kunya an kashe ku. A'a, ka bi hanya mafi kyau. Shi ma adabul hiwar yana nan, malamai sun rubuta. To in ka yi abin da Allah ya ɗora maka, baka wuce gona da iri ba, baka ja baya ba, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah mahaliccinka shine mafi sani ga wanda ya ɓace daga hanyarsa. Allah ya san wanda bai da rabo, wa'azinka ba zai sa ya yadda ba. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sani ga masu shiriya. Ya san wanda zai ji wa'azin ya yadda. Kai dai kawai za ka yi ne ka cika umarni. Allah na son ne a tsaye da hujja ga mutane. Allah ya taimake mu. To saboda haka wannan abin lura ne sosai. Yanzu da awa ƙungiyar Izala, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shekarun da muka hito shekara nawa? Wajen 40 ne. To mutum nawa muka samu? Akwai mai elisa fasu? Ba mai elisa fasu. Ko cikin Sokoto kawai wanda suka fahimci gaskiya, suka watsar da shirka, suka watsar da bid'a, suka riƙe tauhidi, suka riƙe sunna, suka yi ƙoƙarin gyara mu'amalar su, ai kowa bai san iyakarsu ba sai Allah. Sai mu ce alhamdulillah, kaga an ci nasara. To kada wani ya taso ya ce ba ai komi ba. Me yake so? Yana son ya sai ya ga an kafa shari'ar musulunci. To kafa shari'ar musulunci abu ne shi ma sai lokaci yayi. Kuma ai ana fara kafawa ne daga jikin kunan mu ga rayuwar mu da gidajen mu. Kowa na da ikon gidan shi. To ya zan gidajen mu ana bin doka Allah, kaga anan mun kafa shari'ar musulunci. Wanda ba mu iyawa Allah ba zai tambaye mu shi ba. Saboda haka a ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da yi da ikhlasi, a ci gaba da neman ilimi da karantarwa. Babu jihadi mafi muhimmanci kamar karantar da mutane, a wayar da kansu su gane addini. Allah ya taimake mu. Kuma Allah ya ba mu hanyoyin isar da sako ga sunan da yawa birjit, a yi karatu guda ko ina a saurare shi. To Allah ya karɓa muna. Wa ma wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin. Sai Allah ya ce
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Allah ya ce wata rakana fiha ayatan, kun muka ba wata aya a cikin garin, abin lura, alama ala halakihim, ga halakarsu, bi ja'ali aliyaha safilaha, shine birkice su da aka yi garin gaba ɗaya, aka ba alama wasu ruwa na kwance wurin. Wa bi ja'ali makanihim buhairatan muntina, kuma saboda yadda muka mai da wurin nasu ya zama wani ɗan gulbi mai warin ruwa, yana nan ana bi ana wucewa. Lillazina yakhafuna al'azab al'alim, ya zama aya ga masu tsoron azaba mai raɗaɗi. Duk mai tsoron azaba Allah, to in ya ga wurin nan ya ga aya da za ta sa ya kama kanshi daga jayayya da faɗa da Allah da masu kira zuwa ga Allah. Kamar yadda Allah ya ce wa innakum Latamurruna alaihim musbihin.
لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Haka Allah ya faɗa a suratul Safat, ya ce ku Qurayshawa kuna gitta masu garin su mutanen Ludu da sahe, wabil laili kuma da dare kuna bi kuna gani, kun bi wurin dare da rana, kamar yadda Bahaushe ya ce dare da rana, kun gitta ma wurin nan dare da rana. Afala ta'qilun, bai kamata ku hankalta ba, ku yi sauri, ku yi sauri ku shiga musulunci kafin azaba Allah ta zo. Ga kun aiko muku shugaban manzanni kuna jayayya, to ku yi hankali. Afala ta'qilun. So shine nan ya ce lillazina wa tarakna fiha ayatan lillazina yakhafuna al'azab al'alim, ga wanda ke tsoron azaba mai radadi, mai radadi, li'annahumul muntafi'un, domin suke amfana. A can cikin suratul Ankabut ma yayi magana mai kamata wannan da ƙarin bayani, yace wala qad tarakna minha ayatan.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Haƙiƙa Allah ya ce haƙiƙa mun ba aya a wurin nan kuma bayyanatan, bayyananniya. Kaga ya zama ƙarin bayani anan. Wa tarakana fiha, can kuma sai ce tarakana minha, kuma da laqad, wa laqad tarakana minha, nan ko wa tarakana fiha, amma duka ayatan ne. Lallil ladzina yakhafuna al'azab al'alim, can kuma bayyinatan liqaumin ya'qilun. Kamar can ta safa ta afala ta'qilun. Ashe hankali na da amfani. Hankalinka shi ma ana son ka yi amfani da shi ka gano gaskiya, ka saurari labarin wani don ka kama kanka. Allah shi ba mu hankali mai amfani. Sai Allah ya ce
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Wa fi Musa, a cikin sha'anin annabi Musa shi ma akwai mi ayatan, kamar da ya ce wata rakana minha ayatan, to wa fi Musa aidan ayatan, wato a cikin sha'anin kissa annabi Musa da Fir'auna, ya'ani wata rakana aidan fi qissati Musa ayatan, ma'ana mun ba wata aya ga labarin annabi Musa da Fir'auna. Iz arsalnahu, lokacin da muka aike shi, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna sarkin Misra na wancan lokaci, bi sultanin mubin, da hujja bayyananniya, ya'ani bil mu'jizati zahirati kal asa wal yad, da muka aike shi da hujjoji mu'jizoji bayyanannu kamar sanda da hannu da sauran ayoyi da Allah ya bashi. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم.
Iz ja'ahum faqala lahu fir'aun.
فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Haka Allah ya faɗa a suratul Isra can kusan ƙarshen sura, ya ce walaƙad atayna Musa tis'a ayatin, haƙiƙa mun ba annabi Musa ayoyi kala kala har guda tara. Walaƙad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin ko fas'al bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ila labari. Idh ja'ahum, lokacin da ya zo musu, faqala lahu fir'aun, sai fir'aun ya ce masa inni la adhunnuka ya Musa mashura, Musa ina zaton sihiri an kai maka, shi yasa haka zo kana muna wa'azi. To ai kaga iyaka izgili kenan, kuma wayannan ayoyi iyaka alama kenan, iyaka hujja kenan wanda za ta sa mutum ya gane. Amma yanzu alhamdulillah ka shiga karkara ka gani, kana kiran wayanda ba su musulunta ba zuwa ga musulunci, baka da sanda, baka da hannu, baka da taguwa, baka da wani mala'ika Jibril tare da kai, amma yanzu sai ga ana ta musulunta. Walillahi alhamdu wal minna. Ko wayannan bayan Allah da suka samu hadari suka mutu suka yi rasu a shekaran jiya can ɗin nan, mutanen Kano malaman nan masu da'awa da dan agajinmu, ai sun je da'awa ne irin haka. Duk yanzu karkara ko ina jirace ake a zo a shiga musulunci, wayanda ba musulmai ba. Ko da ke jihar Neja mun sani, dan muna shiga muna gani. Wayannan shedanun ne yanzu suka kawo mana cikas, yan ta'addan nan. Yanzu da wayanda muka musuluntar da wayanda ba su musulunta ba, duk sai an bi su an wargaza su. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Akwai wani cikin dakatiranmu babban malami Dr. Ibrahim Abdullahi Rijiyar Lemu ya zo da kayan aiki na da'awa da kanshi ya zo hakon gwara za mu shiga dajin nan. Wallahi yana zuwa ran nan inda za mu je aka ce 'yan ta'adda sun shiga wurin. Har yanzu kayan suna nan aje. To kuma jira suke kawai da an ce ga a nan zuwa za su zo ne. Kun ba abin da suke buƙata in sun karɓi musulunci a zauna a karantar da su. Domin in ba a ba da malamai masu karantar da su ba to ba a yi komi ba. Wani kan zai anshi kalmar shahada ya ansi rigar shi ya wuce ya kama harkar shi. Saboda haka aiki ne babban abin da ake so karantarwa. Amma kadiba annabi Musa da mu'ujizoji tara, shi shedanin kangararin bai musulunta ba, kuma ya samu nasara ga kamar yadda za mu zo mu ji. Mutanen shi sun bi shi. Fasta khaffa qaumahu fa ada'u.
استخف قومه فأطاعوا إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ya ɗauki hankalin mutanen shi, ya mai da su wawaye sun bi shi, domin su dama fasikai ne. Dan fasiki ya yi sauraron maganar fasiki. Allah ya kare mu. Saboda haka Allah ya ce mun aike shi da hujjoji bayyanannu. Fatawalla bi rukunihi.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Fatawalla, bayan annabi Musa ya gwada mishi hujjoji bayyanannu, sai ya juya da rukunnan shi, wato manya-manyan abokan aikin shi. Fa'a'ara da anil imani bi Musa, ya kauce ma imani da annabi Musa, bi majmu'ihi wa ajnadihi, da mutanen da ya tara da kuma rundunoninsa da yake takama da su. Ya juya kamar yadda Allah ya ce fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al'a'la.
فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Mm. Mm.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Mm.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Saboda haka ya tara mutanensa ya yi kira, ya ce shi ne Allahnsu na sama, kuma suka yadda. Allah ya sawaƙe. Fatawalla bi rukunihi wa qala, sai ce sahirun, annabi Musa dan sihiri ne, aw majanun, ko ya ce masa mahaukaci. Ka duba abin da ma suka ce mai kenan a waccan sura din ga da muka karanto. Fa qalu ya ayyuhas sahir ud'u lana rabbaka bima ahida indaka. Ya kira annabi Musa as-sahir, ya kai dan sihiri, ka roƙan muna Allah da abin da ya maka alƙawali, inna na la muhtadun, ko za mu shirya. Duk da haka annabi Musa bai tada hankali ba, magana ya ta yi da shi ta lalama, domin da ma Allah ya ce ya yi masa lalama kada a samu matsala ta wajen shi, ya bari matsalar ta hito ga Fir'auna, Allah na da tanadin da ya mashi. Annabi Musa ya ta lalama da shi, ya ta lalama da shi, ya ce masa hallaka ila an tazakka, hal ataka hadithu Musa. Bari mu dan taba wannan dan kisoshin da yawa. Hal ataka
أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
mm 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 Allah ya ce labarin Musa ya zo maka lokacin da muka aike shi zuwa ga Fir'auna, izna dahu rabbuhu bil wadi al muqaddas duwa, lokacin da Allah mahaliccinsa ya kira shi ga wani wuri mai tsalki mai suna Duwa. Allah ya ce mashi izhab ila fir'auna, je wurin fir'auna, innahu daga, ya ƙetare iyaka. Allah ya san halin da yake ciki, amma in ka jefa kulka ce mashi hallaka, ko kana so in kira ka ila an tazaka, haka gane ka tsalkaka. Ka ji wannan tayi, hallaka ko kana so. Kaga akwai hikima, akwai lallashi. Wa ahadiyaka ila rabbika, in shiryar da kai zuwa ga bautan Allah mahaliccinka, fatakhsha, sai ka ji tsoronsa. Fakazzaba wa asa, shine ƙaryata ya saba ma annabi Musa. Shine fatawalla bi rukunihi wa qala sahirun aw majnun, ya ce ma annabi Musa mahaukaci ne kuma shi mai sihiri ne. Sai Allah ya ce
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Allah ya ce fa akhadnahu, sai muka kama shi, wa junudahu, ko da shi da rundunarsa, sojojin da yake kuri da su, ya tattaro su, yana ganin su annabi Musa ba kowa bane, ya su can yan tsiraru ne, za mu je mu tamne su, mu take su, mu gama da su. Sun yi gudun hijira. Domin annabi Musa da ya ga abin ya yi zafi, za a halaka su da shi da mutanensa, sai ya ce to Allah ya ce su hita su ban mai garin. Shine suka tattara, sai ya tara sojojinsa iyaka abin da ke iya tarawa, ya ce su je su cin musu a halaka su, kar su kai labari. Allah subhanahu wata'ala ya kai shi inda yake son ya kai shi, ya tsallakar da annabi Musa a cikin teku, shi kuma ya shigo da shi da sojojin shi gaba ɗaya, Allah ya halaka su. Annabi Musa ya yi jihadi kenan ko bai yi jihadi ba? Ya yi jihadi, amma ba na makami ba, na da'awa ne. Duka annabi Musa yaƙin jihadin shi na da'awa ne. Al'ilmu wal amal wad da'watu was sabr su ne yayi. Duk maganganun da ya da Fir'auna duk da baki ne. Ya ce mashi, wai kai Musa, wane ne Allah ubangijin talikai? Ya ce wanda ya halicci sama da ƙasa, in dai kuna da sakankancewa to shi ne. Sai ce a to kuna jin maganar da yake faɗi? Wannan mutumin naku ina ganin shi kamar bai da hankali. Sai ce a wanda ya halicci gabas da yamma, in kuna da hankali, in kuntum ta'qilun, ya ce in kuna da hankali. Sai ce inna rasulakum allazi ursila ilaikum lamajnun. Yace kai, wannan manzon da aka aiko muku mahaukaci ne. Shine sai ya maida mishi wannan ansa, ya ce ubangijin gabas da yamma, in ku kuna da hankali, in ni mahaukaci ne, to ku in kuna da hankali ku gane Allah da nake nihi, wanda ya gabas ya yamma. Qala, sai ya ce mishi, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunun. Yace Musa da ga an kure shi, ya ce in ka yadda ka riƙe wani Allah abin bauta ba ni ba, sai na daure ka. Sai ya ce masa awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Fir'auna, yanzu kana daure ni ko da na kawo ma hujja bayyananniya? Ai in na kawo hujja bai kamata ka daure ni ba. Sai ce fa'ati bihi in kunta minas sadiqin. Ka ji usulubi mai kyau malam. Shi yana hauka, annabi Musa na ɗabi'a hankali. To shine fa duk da aka kai ƙarshe sai da ya kai ga mahalakashi. Wa tawalla bi rukunihi wa qala sahirun aw majnun. Sai Allah ya ce mi fa akhadnahu, muka kama shi, wa junudahu, da rundunarsa, fa nabaznahum fil yam, muka jefa shi a cikin teku, wa huwa mulim, yana abin zargi. Haka nan ya tafi kafirin shi ya mutu, shi Fir'aun. Kaga ya halaka, ya halakar da mutanensa. Allah ya sauwaka. Sai Allah ya ce
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Haka nan wa fi adin, a cikin sha'anin Adawa ma akwai wata aya. Yani tarakna fi qaumi adin ayatan liman tadabbar. Mun ba wata aya abin lura ga sha'anin Adawa, mutanen annabi wa annabi Hudu kenan, alaihi salatu wassalam. Iz arsalna alaihim ar-riha al-aqim, lokacin da muka aika musu da wani irin iska mara albarka, shine bakarare mara albarka. Iska da haihuwa ne, sai aka kwatanta shi kamar macen da ba ta haihuwa, shine al-aqim, iskan da bai haihuwa, kamar yadda matan nan ta ce ajuzun aqim, tsohuwa mara bakarariya wadda ba ta haihuwa, juya. To sai Allah ya ce mun ka aika mai da iskan da yake juya. Me ake nihi da iskan juya? Ai al-mafsada allati la tuntiju shay'an, iskan da al-mufsida kai, iskan da ke bata abin da ya cimma, bai kawo alheri sai dai ya bata abin da ya cimma. Kaga yayi kama da mi? Yayi kama da juya wadda ba ta haihuwa. Kaga in mace ta haihu ai ta kawo alheri, to in ba ta haihu ba kaga ba ta kawo karuwa ba kenan. To shine aka ce an turo musu iska mara haihuwa, juya, wato iskan da bai zuwa da alheri, iskan nan bai da kyau, shine Allah ya aiko musu. Sai Allah ya ce ya iskan yake?
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Iskan nan ma tazaru min shay'in, aka sa min za'ida na shiddatul qilla, ta'kidul qilla. Allah ya ce ma tazaru min shay'in, iskan ba ta barin komai, atat alaihi, wanda ta taho a kansa, min nafsin, Aw malin, ko rayuwa ta cimma, ko dukiya ta cimma, dabbobi ne, gidaje ne, itace ne, gine-gine ne, duk abin da ta cimma ba ta bare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Illa ja'alatu karrabim, face sai ta mai da shi kamar karmami, abin da aka riga aka wargaza shi. Abdullahi da bai ce kashai ilhalikil bali, sai ta mai da shi kamar abin da yake halakakke rubabbe wanda ya riga ya rududduge, sai ta mai da shi rudugagge. To wannan aikin da wannan iskan ke yi kenan, iska ne na bala'i. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzo Allah ya ce a cikin hadisin sai Imam al-Bukhari a cikin sahihin littafinsa, yace nasirtu bis saba, ni an taimake ni da iskan saba, wa uhlikat adun bid dabur, su ko adawa an halaka su da iskan dabur. Wato shi annabi Hudu iskan dabur aka bashi, shi ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka kawo mai gudunmawa da iska, iskan saba aka bashi. Kun san lokacin da aka turo mai iska ya taimake shi yaƙin Ahzab, gazawatul Ahzab, Allah ya turo iska ya fata-fata da taron kafirai da suka zo su yi mai cin kwan makauniya. Allah ya kawo iska ya fatattake su. To shi nashi iska saba a sunan shi, su ko wanga da aka turo ma adawa sunan shi dabur. To Allah na nan da su har yanzu. Allah na da iska kala-kala na bala'i, yana nan aje. Iska wata runduna ce cikin rundunonin Allah, yana nan da su kala-kala. Duk sadda musulmi suka tsayu ga gaskiya, to duk wanda ya ja da su, Allah na nan da kayan aiki. Akwai mala'iku, akwai iska, akwai tsoro. Shi ma tsoro wata runduna ce, Allah yana jefa shi ga maƙiyan shi. Wa qazafa fi qulubihim ar-ru'b yukhribuna buyutahum wa aydihim bi aydihim wa aydil mu'minin. Ka saboda haka kayan aikin Allah suna nan da yawa. Duk wani kere-kere da masu kere-kere suke yi, wallahi ba su gamu da Allah ba ne. Da Allah ya tashi gamawa da su, yanzu ka ji ta'addanci zan ce ko bala'in da Rasha take ma Ukraine, to da yake duk junansu ne, sai mu ce Allah ya raka taki gona ko Allah ya tsirar da mu daga shirinsu. Sun daɗe suna musulmi ai, yanzu ne ta faɗa kansu. Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmai ko ina. Sai Allah ya ce ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Wa fi samuda.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Wa fi samuda, a cikin sha'anin samuda ma akwai aya. Su ma samudawa Allah ya ba musu aya. Duk dai ana adafi ne ga wata rakana minha ayatan, wato wata rakana ayatan fi samuda. Allah ya ce mun ba wata aya da za a gani ga samudawa, mutanen wa annabi Salih. Fi ayatan ko izqila lahum, lokacin da aka ce musu tamatta'u, ku ji daɗi, hatta hin, har zuwa wani lokaci. Lokacin da Allah ya aiko musu da annabi Salih, ya kira su zuwa ga su bauta ma Allah shi kadai, su nisanci shirka, kuma su yi biyayya ga dokar da ya ba su ta wannan raƙuma. Da suka ɗauko ta'addanci da rashin imani da cewa in ya isa ya kawo azaban Allah, to shi ma nan sai ce musu tamatta'u fi darikum salasata ayyam, to ku je ku ji daɗi a cikin gidajenku, duk abin da za ku yi ku je, kwana 3 aka baku. To shine na hatta hin. A can cikin suratu Hud sai ce salasata ayyam, kwana 3 aka ba su. Saboda haka aka ce duk abin da za su yi su je su yi, inda za su tuba fa sai Allah ya jaye hushin shi. Amma da yake ba su tuba ba, Allah ya ce fa'atau, suka yi tsaurin kai, an amri rabbihim, daga al'amarin Allah mahaliccinsu, istakbaru wa lam yu'minu, suka yi girman kai ba su yi imani da Allah ba. Fa akhadhatuhum as-sa'iqa, sai tsawon nan ta kama su wadda aka turo aka yi masu, as-sayhatul muhlika, tsawa mai halakarwa. Wa hum yanzuruna, alhali suna kallo. Ma'ana aka tazo mai raran da rana kare kare, haka tazo musu, haka tazo musu da rana, ba wai a ɓoye ta zo ba, a bayyane ta zo, suna kallon ta, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan, ta zo ta Ya muce su, ta yi fata-fata da su. Haka suka koma kamar tattaka yayin mai shinge, kamar tattaka haki. Allah sauƙi. Sai Allah ya ce fa mastada'u min qiyam.
من قيام وما كانوا منتصرين.
Ai da tsawon nan ta kama su suka fatattake kamar an saki bam. Wane bam? Ai wannan na Allah ne. Famastada'u min qiyamin, Allah ya ce ba su iya tashi tsaye ba. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce ai zahabat ajsamuhum, jikunkunan su duk sun tahi, duk sun ruguje, jiki ya fatattake, ya kyakkece, ya yi kaca-kaca, an halaka su. Wa baqiyat arwahuhum fil azab, amma kuma rayukan suka tabbata cikin azaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga jiki an kace-kace da shi, ya yamuce, ya bace, amma ruhi yana nan cikin azaba. Wa ma kanu muntasirin, Allah ya ce ba su kasance masu iya wato kariya ga kansu ba. Wa ma kana lahum nasirun yadfa'u anhum, ba su kasance suna samun wanda zai kare su ba, ba su da ikon samun wanda zai taimaka musu ya tare azabar, ko kuma in ta zo ya kawar da ita, babu shi. Muntasir shine wanda ya nemi taimako, ma'ana ba su samu zama masu neman taimako ga wanda zai agaje su ba, babu wanda zai agaje su kenan. Allah ne mai agajin, kuma sun yi hushi, ya yi hushi da su. Allah ya kare mu. Na'am.
وقوم نوح من قبل.
Na'am.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
To ana nuna lokaci yayi, sai mu tsaya kissa Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Sura tana ba mu kissoshin wayannan annabawa kaɗan kaɗan. Can baya cikin surorin da suka gabata an ji kissoshin nasu da faɗi, kamar Suratul A'raf, Suratul Hud, Suratul Shu'ara, nan ne aka fi bada labarin su. To Allah ya kare mu daga bala'insa. Barakallahu li wa lakum. Assalamu alaikum wa masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma wannan mashahuran malamai da Allah ya kawo mana, Allah ya saka musu alkhairi.
Wa iyyakum.
Bisa ga jagoranci da Allah ya kawo mana wannan faɗaɗa da jagoranci da shugabanmu da wannan jiha. Suna iya ƙoƙari dare da rana suna faɗaɗa ilimi da duk ana yin wannan cikin garin Sokoto haka da za ku zo ya ƙauyuka ku zo ku ga yadda ake za ku sha mamaki.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, abin da ta suna ta Allah Ubangiji ƙara mana nasara.
Allah ƙara mun nasara. Amin.
Shugabanninmu na ƙasa wa su turo waɗannan malamai a cikin jihohin nan, Allah ya saka mu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa musu a mizani.
Amin.
Kuma Allah maɗaukakin sarki yadda yake haɗa mu a wannan wurare, a haɗa mu a ranar tashin alkiyama a duk ahli sunna Allah ya yi mu Ya yi mu aljanna.
Amin. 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 Amin.
Ya Allah, ka karɓe ka kama mu da kurakuran da muke yi.
Insha Allah. Amin.
Ya Allah, ka kama mu da abin da muke da mantuwa.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa, Allah ya kama da zama lafiya a cikin.
Amin.
Allah, kakka biye muna da wasu wawaye da a cikin mu.
Amin.
Ya Allah, kakka biye muna da wasu marasa hankali da a cikin mu.
Amin.
Ya Allah, ka kawo mana natsuwa. Allah, ka kawo mana zama lafiya.
Amin.
Allah, ka kawo mana ci gaba a wannan ƙasa.
Amin.
Ya Allah, duk masu shiri ko a cikin mu ko a wani suke, ya Allah, ka nuna mana su. Allah, ka ba mu ikon wani san su.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka wannan damina mai zuwa, ya Allah, ka samu albarka a cikin ta.
Amin.
Arzikin da ke sarrafa a cikin ruwan sama, Allah, ka daidaita mu da shi.
Amin.
Ya Allah, duk kasorin a cikin wannan daminan da shari, Allah, ka kare mu da shi.
Amin.
Ya Allah, ka kawo mana zama lafiya.
Amin.
Allah, ka samu cika da imani da ruwa.
Amin.
Mata masu buƙatar mazaje, Allah shi ba su mata.
Amin.
Mata masu buƙatar aure, Allah shi ba su mazan aure.
Na ƙwarai.
Mata masu buƙatar aure, Allah shi ba su mazaje na kware masu yi don Allah.
Amin.
Kuma waɗanda suke da ciki da juna biyu, Allah ka sauke su lafiya.
Amin.
Allah ya ba su ƴaƴa masu albarka.
Amin.
Waɗanda suke neman aure ba su samu ba, Allah, saboda tawaya arziki ko a'a dan wata lalura da suke jiya musu, Allah ka yaye musu.
Amin.
Ya Allah, ka hore muna.
Amin.
Ka ƙara ruwa muna asiri.
Amin.
Allah ya kaddari kuma a ce duk irin abubuwan nan, mata biyu, mata uku, mata huɗu, a ruwa sauran asiri.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.